Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Zan Allah taimake bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace.
Zangina! Yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah.
A ƙofar gidanka gani ko a masallacin ko a ƙofar gidanka. Ka je mana in kun kira ta sallar in ta zo sai ku ga wasu waye za su biyo ta.
Rayuwa ba ta da tabbas, mutum sai Allah koya mutu sai an daure.
An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. To ka biyo ni mu je wannan biki, bikin yata.
Shin idan kika yi aure kika tafi kika ban mu ni da ɗan uwan naki ko me za mu ci?
Dalla me haka, ina gishirin?
Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi.
Ye? Kwano guda?
Ai ko za a sha shayi da galmi bana a gari.
Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata.
Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai ƙaunarka ya gama ma komai a rayuwa.
Idan ka miƙe nan gurin.
Idan na miƙe nan.
Za ka ga wani gida yana kallon ka.
Zan ga wani gida mai kallo na.
Kana kallon sama za ka ga rana.
To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa.
Wata.
Bikin yata.
Dangarwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kayo kujewa.
Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi.
Allah baki haƙuri, ka riƙe ni, ka riƙe ni, ka riƙe ni. Ya haƙuri.
Bikin yata. Da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge.
Eh, na ma ƙoƙari, na ma ƙoƙari kai.
Bikin yata daga kamfanin Kabuwa ya Film Productions. Jaruman shirin Rabi'u Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fati Shu'uma, Ahmed Aliyu Tage, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata.
Kuɗin ma ba yanzu a bani ba.
Mutane kaga mai trader sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata.
Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi haƙuri ba, to waye kuma ya rage?
Bikin yata.
Kullun talaka shine kullun kullun a baya.
Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna.
Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta, me ya kai ka? Karambani.
Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita.
Ɗaki zai tashi naira gaya ka zauna.
Bikin yata labari Abdullah Muhammad. Shiryawa Abdullah Mahakurci. Ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba.
Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan.
Tsara labari gami da ba da umarni Mujtafa H. Muhammad.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa makauniya mai ido doguwa gajeriya Fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira. Sama ta Ƙas, wuta zuwa aljanna. Sama ta Ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan gari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in bara.
Wato Hauwa, tun lokacin da na ganki, na tabbatar da cewa tarko na ya kama bakuciya. Sannan kuma kin zuwa irin zubin macen da nake so. Kuma bana tunanin zan samu mace wadda zubin ta yi daidai da nawa.
To, Allah dai ya sa ba zuga ni kake ba. In zo in saki jiki daga baya kuma ka juya min baya.
Ha, ki daina wannan magana. Ai bana tunanin akwai ranar da ta zo in juya miki baya, kuma sannan babu wata ƴa mace da za ta kai ki a gurina. Ni dai kawai burina ki aminta da dukkan wani ƙuduri da na zo miki da shi. Ki kuma min alƙawari.
Me yasa kake so ne maka alƙawari?
Kawai dai ina so in tabbatar kina so na, sannan kuma za ki aminta da dukkan wani ƙuduri da na zo miki da shi.
To shikenan, ne maka alƙawari insha Allah zan bi duk wani abu da kake so.
Ni fa a gaskiya sweetheart, idan na tuna har yanzu ba mu samu ciki ba, gaba ɗaya abin damuna yake, ya kamata a ce a yanzu mun aihu.
Haka ne Fatima, amma ina son ki rungumi kaddara. Kuma ki sani ki daina sanya kanki damuwa cikin damuwa kamar yadda kike aikata yanzu haka. Saboda zaran kin sanya kanki cikin damuwa, ni kaina sai ki sanya cikin damuwa. Kawai abin yana so da ke shine ki rungumi kaddara, sannan mu yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana ɗa nagari.
Amin.
Wannan shine mafita gunmu. Ba takaici ko wani damuwa ba.
To, amin.
Yawwa.
Albishiranka.
Goro, yau kuma da me kika zo mu?
Ka kusa ka zama baba.
Me? Na kusan zama me yake nufi?
Tunda baka gane ba, ina nufin ina ɗauke da juna biyu.
What? Subhanallah. Lallai kina nema ki jefa mu cikin bala'i da tashin hankali.
Yana ka da hankalinka. Kai da kamata kai farin ciki, ai wannan abin farin ciki ne.
Wannan ai ba abun farin ciki ba ne. Hasali ma maganar ki ta sani cikin baƙin ciki da damuwa. Sannan baki taɓa furta min kalma mai ɗacin wannan ba. Saboda haka wannan yaron ba zai zo duniya ba. Ko ya zo sai ya mutu.
Me kake nufi? Kana nufin na zubda cikin da ke jikina kenan?
Yes, tabbas ina nufin ki zo da shi. Saboda za ki tada min da hankali, sannan ki ɓata min suna. Ya zama dole mu zub da wannan cikin. Ya kamata ki tunani.
To shikenan. Yanzu me kake so?
Gobe da safe ina so, please, ki fito mu je domin asibiti wannan cikin. Kin ji? Thank you. Shi yasa nake ƙara son ki a rayuwata. Na san ba ki taɓa bijirewa abin da nake so.
Hello? Lafiya ƙalau. Wace ta aihu?
Samun ciki daga
Maryam ɗin?
haihuwa kuma baiwa ne.
Wace ta aihu? Maryam ɗin?
Samun sako
Maryam ce ta aihu?
wani ciki, wani ciki,
To, a ba komai. Allah ya raya.
wani ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fatima, me yake faruwa ga? Na yi sallama sau ɗaya biki amsa ba. Ne na biyu biki amsa ba. Lafiya?
Wai Maryam ce ta aihu. Maryam fa?
A'a. To idan Maryam ta haihu matsala ce? Kawar ki ce ta haihu. Sannan idan ta haihu za ki taya ta farin ciki ne ko kuma ke za ki shiga cikin wani yanayi na damuwar takaici?
Ban gane ba. Yanzu sabida Allah da Annabi ana aihuwa ka ce wai Maryam ta aihu sai haba dan Allah. Ana aihuwa sai dai in dinga ji wance ta aihu, wance ta aihu, wance ni ban da ni. Me amfanin auren da na yi? Eh, ni na aure ne fa dan fa in yi ciki in aihu. Ba dan in zauna ina cin abinci ina ɗora kafa ɗaya akan ɗaya ina kawai shan shagali na ba. Me amfanin aure in za a yi aure ba aihuwa? So nake nima in ga na aihu na haifi yaro a ce yau ga ɗana.
Yanda za a ce wance ta aihu, wance ta aihu, wance ta aihu, sai dai in ta je a wani guri saboda Allah da Annabi ni ba zan yi ciki in aihu ba.
To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ko a musulunci cewa aka yi ka so wa ɗan uwanka abin da ka so a kanka. Kada ki manta fa haihuwan nan ke kina son ta, ni ina so. Amma kuma me yasa wasu za su haihu kuma ba za ki tasu murna ba? Ki sanya kanki cikin damuwa. Kamar kina musu bakin ciki. Ni ban ga amfanin wannan ba. Wallahi wannan ba mafita ba ne gunmu. Addu'a za mu yi ki rungumi kaddara, shine magana ta kawai.
Kaddara, kaddara, kamar ya mu rungumi kaddara, wace irin kaddara? Eh, saboda me zaka dinga gaya min haka? Eh, da kace Allah ne mai bayarwa, na san Allah ne mai ba da aihuwa. Ni ma ai ya kamata ya bani. Tunda ina so, ya san abin da ke zuciya na, ina son aihuwa, ina son in aihu.
To mu za mu ba wa kanmu haihuwa, Fatima?
Oho, ni wallahi sai na yi ciki na aihu. Haka kawai ka ce dinga min wani wa'azi kana gaya min magana me shikenan. To in gaskiya ne wa'azi an ce shikenan dan kana wa'azi sai mutum kar ya damu kar ya aihu. Ha, to wallahi ni sai na yi ciki na aihu. In ma bakin ciki kake min sai na aihu, ba inda za a in ji waccan ta aihu, waccan ta aihu, kawai ko ina ta cin aihuwa makwabta, ni baran ga yaro na a gabana ba.
To kuma sai ki sanya kanki cikin damuwa? Kina tunanin wannan ne zai magance wani matsala? To shi kenan Fatima, yanzu a ci gaba takaicin haka, in ya so wannan takaicin naki da damuwar ta kama haihuwar.
To ni dai wallahi duk yanda za a yi ni sai na yi ciki na aihu. Akan me zan zauna ban da ɗa kawai in ji waccan ta aihu, waccan ta aihu, ni ban aihu ba? Sai dai kawai in zauna in ci abinci a gidanka kawai in ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya in ci kwalliya na me. Kai ko a jikinka ma in na faɗa to wallahi ni sai na yi ciki. Yauwa.
Salamu alaikum. A'a. Abokina. Abokina. Ya nan ga cikin damuwa ne. Me yake faruwa?
Wallahi abokina akwai matsala. Kuma kasancewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Maganar Fatima dai har yanzu. Na yau daban na gobe daban.
Har yanzu dai Fatima ba ta daina halinta ba.
Wallahi na ce maka. Kullum kenan malam. Kullum kafin na fito sai na yi wannan yarinyar wa'azi cewa ita fa haihuwa daga Allah take. Allah ne ya ba da haihuwa. Amma wannan yarinyar ban sani ba ta ɗaukar wannan maganar. Sai na shigo in same ta tana cikin damuwa. Kuma kullum akan wannan maganar haihuwa kenan. Ita dai buƙatar ta haihu.
Ba wannan ba. Wai yanzu me ke faruwa ne?
To na tafi gida na same ta, na yi sallama na farko, na yi na biyu bata amsa ba, na uku sai da na yi tsawa. Tukunna mata ji ni. Sai take ce min ai ta ji labarin wata kawarta ta haihu.
Eh.
Saboda haka sai ta ji ma dama ina ita ta haihu. Saboda haka ita yanzu bakin ciki ma take wasu ta haihu. Ita dai ta haihu ita kawai. Ka ji fa na mace malam.
Kana ji? Mata haka suke. Ba baƙin ciki ba ne, abin da take nema ta samu ne. Ta ji 'yar uwarta ta samu. Saboda haka abin dole zai taso mata ta ji ɓacin rai a ranta. Amma ba idan da za ka tona zuciyarta ba baƙin ciki. Kawai da abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri abokina, na san ka da haƙuri, ka ji? Ka ci gaba da haƙuri, ka san mata. Ka ji?
Cewa kai fa ka so wa ɗan uwanka abin da ka so a kanka.
Gaskiya ne, ba ƙin so mata ta yi ba. Abin da take nema ta samu ne. Ba ta same shi ba. Saboda haka dole ka ganta cikin wannan yanayi. Amma ni abin da nake so da kai dan Allah ka ci gaba da haƙuri. Na san kana yi. Ka ji? Ka ci gaba da haƙuri.
Na gode, na gode abokina. Ya garin ne wai?
Wallahi alhamdulillah.
Kwanakin baya ce mun kai kana ɗan ciwon ciki kaɗan ko?
Yi wallahi yanzu so nake ka ɗan bani ɗan wanda zan ɗan samu relief. Ka san yana ɗan yawan samu na akai akai haka.
Ok, ba matsala.
So ina so ka ɗan bani wanda zan ɗan samu relief.
Kai dai har yanzu babu labari, maganar aure har yanzu ba labari.
Alhaji manta.
Da Allah gurinka na zo.
Ina jin ki.
So nake ka taimake ni, ni ma kuma zan taimake ka.
To ni bari in fara taimakon ki. Me ki tafi da ke?
Dama ciki gare ni, nake son ka taimaka ka zura min da shi.
Ciki kuma?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Hajiya ne ke can zuba miki ciki? Kin taɓa ji cewa na zuba ciki a nan? Ni ba na zuba ciki Hajiya. Sam sam ban taɓa yin ta ba.
Kuma ba zan yi shi ba. Hakika Allah mai iko ne. Yayin da wasu suke neman haihuwa, wasu kuma zubdawa ma suke.
Kaga dan Allah malam, ni fa ba wa'azi na so kai mun ba. Idan ba za ka iya ba kawai shikenan. Amma dan Allah ina so idan kana takarda da biro ka bani abu.
Takarda da biro?
Eh.
Eh, wannan zan iya taimaka miki da ita. Amma batun zubda shi ne ba zan yi ba hajiya gaskiya.
Ga nan ba ta nan. Duk lokacin da ka ji za ka iya zama min da ciki, kana iya kira ni.
Fatima, yau na ga mamaki. Shi yasa nake ce miki a kullum da samu da kuma rashi duk daga Allah ne. Kin ga yanzu mu muna neman haihuwa ido rufe, amma wasu sun samu ba su san amfanin shi ba ma.
Kana nufin aihuwan ne ba su san amfaninsa ba?
Ƙwarai da gaske. Saboda yau wata ta zo mun ce mun ta yi tana da ciki, dan Allah ma na taimake ta na zub da mata wannan cikin. Kin ga kenan ba ta san amfanin shi.
Ka zubda mata?
Ƙwarai da gaske.
To ya kuka yi da ita? Tana ina yanzu matar?
Ya na ga gaba ɗaya kin tada kanki akan wannan labari mafi muni.
To ai mai gida, eh? Tun da kake baka taɓa kawo min labari mai daɗi irin na yau ba. Ba ta baka adres ɗinta?
Eh, ta bani adireshin ta. Na bar shi na cikin jakata.
Alhamdulillahi.
To,
Alhamdulillahi. Ina ga Allah ne ya karɓi addu'ar da na shekara da shekaru ina yi akan samun ciki in haifi ɗa ban samu ba. Shi ne ya kawo mini lokacin yanzu. Ina ga wannan hanyar ita tafi sauƙi ya fi kuma dacewa da mu bi domin mu ma mu cimma burinmu na samun ɗa.
to ban gane ina kika dosa ba. Me kike nufi?
Ba za ka gane ba sweetheart, amma a hankali zan fahimtar da kai.
A kada Allah ya sa in fahimta. In dai akan waccan galababbiya mai kisan kai ce. Ba na son na fahimci komai game da ita wallahi.
Na ji dai yanzu ni dai sweetheart damuwa na don Allah ka taimaka ka kawo adres ɗin nan a kira matan nan ka.
A'a, ni ba zan kira ta ba saboda ban ga amfanin ta ba. Kin gani wannan magana ba ta da amfani gona. Ni na kawo miki na ɗauka za ki ɗauki wannan maganar banza, sai na ga gaba ɗaya kin murna ma kike yi.
Wani ciki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, ina kwana? Umma, ina kwana, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki kuma ya gida?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ya mai ɗakin naka?
A lafiyan su kalau umma, suna lafiya kalau. Tana gaida ki mu.
Har yanzu dai da kai da ita shiru.
Wallahi umma, har yanzu dai shiru, amma muna ta yin addu'a. Kuma ai umma kin san haihuwa wani abu ne daga Allah. Allah ne ke ba da haihuwa umma, amma muna addu'a umma.
Ni kuwa na san Allah ne ke bayarwa. Ni kuwa na sani. Ba zai fa yiwu ba fa. In shigo cikin gidan naku in tara ba 'yan dugui-dugui da za su ce mun baba sanda zuwa. Sai dai in shigo kamar gidan mutuwa. Gida shiru. To ba zai yiwu ba. Ka san kai kaɗai na mallaka. Kuma ban san gawan fari ba sai Allah. Ba zai yiwu ba fa. Dole ne ka je ka ƙaro aure. In kuma ba za ka ƙaro ba to ni zan ƙaro maka.
Umma ki haƙuri, insha Allah muna nan muna addu'a.
Ba zai yiwu ba. Wato dai matan dai kawai mallake ka ta yi. To in ba za ka iya ba ni zan nemo maka ka aura. Ka ji ko?
Amma ba zai yiwu ba, ba zan shigo gida kamar gidan mutuwa ba. Ina so ne ma in ga 'yan jikokina kan in bar duniya dugui-dugui a ƙasa.
Umma, taya mu addu'a dai Umma. Taya mana addu'a Umma. Insha Allah.
To shi
Idan lokaci ya yi Umma sai shiga mun samu insha Allah.
Lokaci ai kuwa yayi. Lokaci yayi. Zancen kenan kawai lokaci yayi. Idan har ba ta haihuwa juya ce, to ni zan maka aure. Ko ka nima ko ni in yi maka. Ai akwai yara da yawa, ga 'ya'yan gidansu kawo, zan kawo maka ka aura.
Insha Allah Umma, na gode Umma. Na gode. Kuma taya mu da addu'a Umma, muna mana addu'a.
Shikenan ta shanye min kai, shikenan ta shanye min kai. Shikenan ko gida ka shiga shiru ba kowa. Gida shiru kai ta doka sallama ba ɗan da zai ce maka baba sanda zuwa, to ba zai yiwu ba. Dole ne ka karo aure ko kana so ko ba ka so.
Wani ciki.
Assalamu alaikum.
Salam.
Alhamdulillah. Ya zafi. Masha Allah. Lafiya lau. Ya kasuwar. Ita ko dai lafiya ko?
Daman Abba, akan maganar ita Ummu Talatu. Matsala ne ta maganar rashin haihuwa. Da yau ba ka san shi haihuwa kamar da kake faɗa, Allah ne ke kawo. Amma kuma na mata da cewa lallai ne sai ta ga jikokinta. Ko wannan jikokin ba mutum ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa.
Haka ne.
Amma kuma ba ta da wani magana sai dai maganar haihuwa. Ƙarshe take ce min fa yanzu gaskiya ba zai yiwu ba idan matar nan ba ta haihuwa. To lallai ne in ƙara aure. Ni ko Abba ba a shirye nake in ƙara auren nan ba. Ko ban san ya zai ita mahaifiya ta ce ba zan iya musunta a gabanta ba. Ba ni da mafita kan magana. Yanzu haka Abba idan na tafi zan gaida ta maganar ta kenan. Ko ka rabu da matar taka ko kuma ƙara aure ba ko.
To wai shin har yanzu wannan magana bata bata ba? Da arziki, da karatu, da mulki, da ɗa, duk daga Allah ne. Shekaran mu ɗaya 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 da ita har shekara 10, sannan Allah ya ba mu rabo na cikinka. Kuma sannan ka samu ɗa ɗaya mai nagarta kuma ɗa na gari ya fi ka haifi ɗa 10 wanda zai zama cewa ba na gari ba. Saboda haka duk da dai mun rabu da ita ba ma tare. Wannan al'amari na Ubangiji. Kuma Ubangiji shine mai wannan baiwa. Ba wani mahalukin da ya isa ya baka mulki ko ya baka karatu ko kuma ya baka kuɗi ko ya baka ɗa in ba Allah ba. Har yaushe? Wannan ai jahilci ne. Ai kai a san ranka ne, ai ba a san ranka ba kai ma ɗin da kuka zauna ɗin tun da ka aure ta ba a samu juna biyu ba. Ai ba a san ranka ba ne. Su ma iyayenta yanzu a takaicin hakan suke. Kuma suna gaya wa Allah. Suna bi wajen malamai su yi musu roƙon Allah akan Allah bai yarsu ciki. Kuma ba a samu ba. Ka gani? Kuma ko da 10 ka aura idan Allah ya kai ba mai rabon haihuwa ba ne, ba za ka haihu ba. Ko mata 10 za ka aura. Ka auri wannan karɓar ita kan ba ta haihuwa kuma auren wata ka yi mata kishiyar. In Allah bai ka ba, ba za a samu ba. Wannan fa jahilci ne kuma babban kuskure ne da mutane suke yi. Wata an sani cewar daga gare ta ne, wata kuma wani kuma daga gare shi ne. To amma duk abin a tattara a bawa Ubangiji ikonsa. Amma ni zan ɗauki mataki a kanta. Duk da dai yanzu mun rabu akan wannan fa abubuwan ne fa da ya ishe nake mata nasiya nan, nake mata nasiya, nake mata nasiya ta ƙi ji. Akan haka ne fa abin ma ya kawo rabonmu da ita. Har yaushe? Ba komai, ka je kwantar da hankalinka, ka zauna da matarka. Kuma da suke cewa wai za ta yi ma baki, za ta tsine maka, to ko tsine ma ta yi, ai ba za ta kama ka ba tunda ba kai ne mai ba da haihuwar nan ba, Allah ne mai ba wa. Ballantana.
Yauwa, ka je ka kwantar da hankalinka. In Allah da izinin Allah ta'ala, Allah zai kare ban. Ai mu ma muna roƙon Ubangijin kamar yadda iyayenta suke roƙo, Allah ya ba ku haihuwar. Yauwa, shikenan, kar ka ɗaga hankalinka. Kai dai duk sanda kai sallar salawatu ɗin nan guda biyar, ka ringa ɗaga hannun kana kai kukan ka wajen Ubangiji. Ita ma ka nuna mar cewa ita ma ta ringa roƙon Ubangiji. In Allah da kuma sai ya ga cewar Allah ya ka haihuwar. Ko ba ka ba, nawa aka yi? Yauwa, shikenan. A gaida ita, a gaida ita, a ce ina gaida ita. Madalla. Haba, wannan ai shirman banza ne.
Hello? Eh, ni ce matar doktan nan wanda kika je gurinsa. Don Allah ina so mu yi harkar arziki ne da ke. In ba matsala ko za ki iya zuwa ki same ni a inda nake, sai in miki text ki ga inda nake ki zo ki samu. Harka ce ta arziki, ba wani abu ba ne. To zan turo miki address ɗina a text, sai kin zo.
Samun ciki daga Allah ne, haihuwa ko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Bismillah. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ni ce wacce muka yi waya da ke.
Ni ma ni ce wacce na kira ki. To, kamar yadda na gaya miki, na kira ki ne mu yi magana akan harka ta arziki. Ni ce matan doktan da kika je gurin shi akan kina so ki zubar da ciki. To, amma ni da yake ina da buƙatar haihuwa ban samu ba. Da na ji sai na ce masa me yasa bai kawo miki aka yi magana. Ba wani magana ba kuma maganan cikinki. To da na fara nuna mishi haka dai kawai ya hau ni da faɗa da masifa, ni kuma gaskiya ni kawai ina so in ga ina da yaro. Sai na je na buɗe kayan shi dai da bala'i da me bai ma sani ba, na sa ɗauka number ki na kira ki. Amma kin san kowa da irin zuciyar da Allah ya mishi. Roƙona don Allah ki yi haƙuri, ki bar wannan cikin da yake cikinki. Duk abin da kike so zan miki shi a duniya.
Gaskiya ne, na je gurin dakta saboda ina son ya zubar min da ciki, ya kuma ƙi. Na kuma bashi namba ta ne ba saboda wani abu ba, saboda ina tunanin zai iya sake shawara ya kira ni daga baya ya ce zai zubar min da ciki. Ni mamaki da na cikin kira ni akan wannan batu.
Waye mai kiran ki?
Saurayina ne.
To shi kenan, ina ji.
Ke ma kin san abu ne mai wahala a ce zan bar ciki yanzu a jikina. To amma tun da kin ce kina buƙatar in bar cikin, zan iya barinsa, amma bisa sharaɗi ɗaya. Idan har za ki yi min alƙawarin cewa za ki ɗauki dukkan wata ɗawainiya ta.
In dan wannan ne kar ki damu. Duk abin da kike so a duniya ni zan miki shi, ki faɗe shi ko menene. Ni ki ma dawo gidan nan da zama. Duk in ma daga yanzu kin ce kin dawo har kayan sawa zan sai miki. Ni burina dai kawai ki bar min cikin. In ma biyan ki ne duk in biya ki, in kika haifa ki bar min yaron ki tafi.
To shikenan, idan dai har wannan sharaɗan na da na gindaya miki sun zauna, ba ni da matsala. Zan iya ba da cikin har lokacin da zan haife sai in baki ɗanki, ni kuma sai in ƙara gaba.
Shikenan, ba damuwa ƴar uwata, na gode sosai.
To ba matsala.
To za ki zauna ne ko kuma za ki je ki dawo ne?
Zan tafi, in ya so na dawo daga baya.
Anya kar ki tafi ki ƙi dawowa, ni dai tsoro nake ji, don Allah ki taimake ni.
Ni kin san da harka da kuɗi ba na wasa da ita. Don haka tun da an ka gindaya maganar kuɗi a ciki zan dawo.
To na gode. Ina jiran ki.
To shikenan, sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida gida. Yauwa, sai kin zo.
Abin da ka shuka shi za ka girba, zub da ciki haramun ne, tamkar kisan kai ne. Wani ciki.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Wai kwan tambaye ki, kin zo da cikin nan kuwa?
A'a, ban zubar ba.
Me kike nufi? Me yasa baki zubar ba?
Saboda a da ne niyyar zubarwa, Amma a yanzu na sake shawara, ba zan zuba da cikin nan ba sai na haife shi ya zo duniya.
Kin canja ra'ayi. Hawa, na fuskanci kina so ki bankaɗa ni, ki tona min asiri a idon duniya ta gani ko? To wallahi bari in faɗa miki, wallahi wallahi baki isa ba sai kin zuba da cikin nan. Wallahi.
Wallahi baka isa ka sani in zuba da cikin ba. Kai da kana da mutunci a idan mutane? Har ka san wani mutuncin kan ka je kai min cikin?
Kware kuwa. Kin nuna min yanzu kin girma ko? Idon ki ya bushe. Shi yasa har kike damar faɗin faɗa da ni? Kin manta lokacin da yake ƙarƙashin iko na nake gudanar da ke sayan da ne da ke?
Kai ma da ka tashi sai ka ce na manta lokacin. Ka kake dan lokacin ya riga ya wuce maka.
Yes.
Aikin banza, aikin wofi, sai ka jira lokacin idan ya ƙara dawowa.
Okay, ni zaki faɗa haka? Ai a banza a banza na riga ni na ci bire na ga leda.
Mun dai ya ga leda da haka zaki kallon yan iska a titi.
Haka kika ce? Aikin banza. Ko yanzu na gama da ke.
Mun gama da juna ne.
Ya aka yi ga kujera kuma.
Ni fa ba zama ne ya kawo ni ba. Magani na zo ka bani. Ni wannan yaron ya biya takura min, ya hana na sakewa. Kawai sai yawo yake min a ciki, ni kawai ka bani magani.
To amma da kin zauna kin bayani ko Hajiya zai ji?
Zama na ce maka ya kawo ni. Magani na ce maka ya takura min, juyawa yake a ciki na. Ka bani magani kawai in tafi. Na zauna me zan maka?
Amma Hajiya, ya za a yi sanin yadda yake miki a cikin saboda ba ki mun bayani komai ba. Haka zan ɗauka maganin baki Hajiya illa ta ki kuma? Dole kuma kin ga.
Ka gani fa, ka matsa min. Kar ka matsa min. Ka gani taimaka muku da ke shekara nawa ku samu yaro ba, kawai ku zo ko mana da yaro a ciki ya dame ni. Ba wani bayani da zama ka, kawai na taimaka yaro na juya min a ciki. Ka tashi ka ɗauko magani, ga wani can ka ɗauko min ka bani kawai in je in sha.
Tamkar kisan kai ne. Wani ciki, wani ciki, wani ciki, wani ciki.
Assalamu alaikum.
Amina alaikum salam.
Adamu na Hauwa, na Hauwa.
Aboki ne bari mu je da cikin
Lafiya lau. A ba mu zauna nan mana. Nake ma abun nan.
Bismillah.
Shirya mu fita. Lafiya lau wallahi. Lafiya na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa.
Allah wannan magana.
Ko me yasa yanzu kake kushe yarinyar nan?
Ka san an ce idan ka ga miciji ya sari dan uwanka, idan ka ga tsumma aka tsalle. Sannan idan ka gemu dan uwanka ya kama da wuta, ka sa na karo.
To me ya zafi haka?
Ai, wallahi kwata kwata matan nan na fita da su. Ba fama ba, matan gaba ɗaya na fita da su.
Eh?
Ni na ga matsala ganin idona.
Da walakin dai goro a miya. Ruwa baya tsami banza.
To me faru ba? Kawai na faɗa ma gaskiya ne, saboda ka san ita shari'a ta Allah ce, kowane lokaci Allah ya kama mutum shari'a. Ba ga cikin manyan kaya ba. Ƙananan kayan ma ne ƙwarar da su.
Yau kai ne mai da wa'azi haka. Sabida ka gama buge harka akan yarinya ko?
Ai baka sani ba, ita kanta ta san cewa a daidai wannan lokacin na rabu da ita. Ba kuma wani dalili ko wata hujja da za ta dada ni da soyayya da ita.
Ko dai wani mafarki kai ne?
To shikenan.
Yanzu ma ni da na zo ka shirya mu fice ne.
Ina na fita? Idan ka ga na fita masallaci ne.
To mu ko yanzu muka fara buge harka.
Eh?
Ni dai ina baka shawara ka da hanya wallahi.
Kuma ita Hauwan ina ta so ya aka yi to ita ya take ta san da wannan magana kuwa?
Ka ji matsalar ko?
Eh?
Wallahi zan bata da kai. Tun da nace ka daina magana ta ka daina. Ba na so.
Zan je in samu Hauwan, zan je zan ji dalilin.
Je ka same ta na ban ma.
Zan je in ji.
Allah kai gamo ga harawa.
Amin.
Zub da ciki haramun ne.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki eh har da cewa mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa, kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi, duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci. Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Wallahi tallahi ni dan yau ne. Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To cika duniya ce ta ishe ka ka
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.